Duba fa, annabin Allah ya shiga garin Makka ya yi kiwon tumaki don a biya shi. Dabbobin mutane, bai da akuya ko ɗaya. Ka duba kiwo, ka duba yadda mutum zai shiga daji ya riƙe sanda, ya nemo musu ruwa, ya kore su nan. Ya yi kiwon tumaki, ya yi kiwon kaza, ya yi kiwon kaza. Ashe Allah yana shirya shi ne don a bashi babban kiwo, kiwon ɗan adam. To wanda ya kiwon akuya mara hankali, ya yi kiwon raƙumi mara hankali, ya ci nasara, to ya zai kasa kiwon ɗan adam? Amma fa biyan sa ake. Ya ɗauki kayan talla na Khadija ya tafi ƙasar Sham, ba ma ƙasarsa ba, har Sham. Yadda ɗan kasuwa yake tafiya a laftawa raƙumi kaya a tafi. A hanya nan ma aka yi ta ganin alamar annabta a tattare da shi, suna ta bayyana. Amma bai daina zuwa ya kasa kaya ya sayar, a ɗauki riba a bashi ya sa aljihunsa ya kashe ba. Ashe wannan yana nuna ko mai da'awa ne yana buƙatar kuɗin da zai rayu. Abubakar ba shi ne na biyu ba bayan annabi? Ma'ana shi ne number 2 bayan manzon Allah, number 1, shi kuma number 2 ko? Yana zuwa kasuwa. Wannan yadi tsumma shine sana'ar Abubakar. Bazzaz ne,